Sheɗan ya shiga tsakiyar Armalu ibn Qaiduri da Nabiga ibn Dahicil Yahudi. To bayan ya zauna sun girmama shi, ga Muɗallabi, ga Hashim, ga Banu Hashim, ainihin kai Banu Abdulmanafi sun kewaye Hashim, ga Amru, ga kuma shauran jama'a ɗan ɗaurin aure an cika an taru. To wannan ta sa sai Amru mahaifin Salma ya tashi ya ce, ya kuma abota wato karamci, ma'abota girma, ma'abota daraja, ma'abota ɗaukaka, ya ce ya kuma Abdulmuttalib a Muɗallabi kai, ba da ba wata al'ada da muke gabatarwa ba ta sadaki, da ba mu nemi wani abu daga gare ku ba, da mun ba ku auren ‘'yan nan kyauta, amma sai dai muna neman wani abu da ake ce masa sadaki kamar yadda al'adar wannan a gari namu yin nan sirri yake. Wannan ta sa Amur sai ya zauna, Muɗallabi ya kalli Hashim, Hashim ya kalli Muɗallabi. Muɗallabi ya ce, Hashim, yaya kake gani? Sai Hashim ya ce, ya Muɗallabi, ka san ni ka san kanka, a kimanta musu. Muɗallabi ya tashi ya ce, ya ku mutanen Yasariba masu yawan kanwa da gishiri, masu yawan duwatsu da dabinai, za mu ɗauki taguwa guda 100, za mu ba wa ‘'yarku Salma a matsayin sadaki. Amru ya ga ‘yarsa ta yi daraja, ta yi kima, ba a taɓa auren wata ‘ya mace a Yasariba a kan ƙimar sadaki na taguwa guda 100 ba. Amru cikin himma da murna ya tashi zai karɓa, sheɗan kawai sai ya zira ƙafa sai ya mutsini Amru da suka haɗa ido, sai ce masa, wannan ba ƙimar ‘'yarka ba ce ba. Ai Amru yana tashi ya ce, ya ku mutanen Makka ma'abota girma da karamci, ko kuke da Ka'aba, kuke da dutsen Safa da Marwa, Hajarar Aswad naku ne, rijiyar Zamzam ta ku ce, Safa da Marwa naku ne, dutsen Abaisun naku ne. Hakika kun taƙaita a bisa sadakin ƴata. Muɗallabi ya ce, Hashim, ka ji abin da Amru ya ce, yaya kake gani? Hashim ya ce, Muɗallabi, a ƙara musu. Sai Muɗallabi ya tashi ya ce, to za mu ɗauki riga saƙar ƙasar Iraki guda 10, za mu ɗauki riga saƙar ƙasar Misira guda 10, za mu ba wa ‘'yarku a kan wannan ainihin taguwa za a ɗora. Wannan kima ta yi? Amru ya ga cewar an yi kima, an yi daraja, an yi martaba, zai tashi ya karɓa. Shaiɗan sai ya ƙara mutsinar Amru da ƙafa da suka haɗa ido, sai ce, wannan ba kimar ‘'yarka ba ce ba. Ai Amru yana tashi ya ce, ya Muɗallabi, kun taƙaita a bisa sadakin ‘'yata. Muɗallabi ya ce, Hashim, ya kake gani? Hashim ya ce, a ƙara musu. Muɗallabi ya tashi ya ce, to za mu ɗauki kuyanga guda ɗaya, za mu ɗauki bawa guda ɗaya, za mu ɗora a kan wannan sadaki, wannan ƙima ta yi. Amru ya tashi zai karɓa. Shaiɗan ya ƙara mutsinar Amru ya ce, an taƙaita a kan sadakin ‘'yarka, wannan ba ƙimar ‘'yarka ba ce ba. Amru ya tashi ya ce, ya Muɗallabi, kun taƙaita a bisa sadakin ‘'yata. Muɗallabi ya ce, Hashim, ya kake gani? Hashim ya ce, a ƙara musu. Muɗallabi ya tashi ya ce, ya Amru, za mu ɗauki wato turaren ambar ƙwarya 10, za mu ɗauki turaren muski ƙwarya 10, za mu ɗauki turaren maƙuwardi ƙwarya 10, za a ɗora a kan wannan sadaƙin. Wannan ƙima ta yi? Amru ya tashi zai karɓa. Cikin himma Shaiɗan sai ya ƙara mutsinar Amru. Sai Amru ya ce, kai dattijo, kai dattijo, haba, an yi min kima ta farko, na tashi zan karɓa, ka ce ba kimar ƴata ba ce ba. An ƙara zan karɓa, ka hana, an ƙara zan karɓa, ka hana, an ƙara zan karɓa, ka hana. Wai da kake so ne? Sai Muɗallabi ya ce, kai dattijo, kai fitunanne ne, in ba shaiɗan ba ne ba, kai ya za ka dinga zuwa da wannan al'amari? Sai shaiɗan ya ce, to Amru, yi haƙuri, ɗan nutsu da zuciyarka, ɗan nutsu da zuciyarka. Ai tambaya ta ya kamata ka yi, ka ce to ya ya kamata a karɓa? Ai ni da na ce kar ka karɓa, sai ka tambaye ni me ya kamata a karɓa, sai na yi bayani. Sai Amru ya ce, to ya kake so a yi, dattijo? Muna ganin girmanka da ƙimarka, muna baka darajarka ta tsaufantakarka. Sai shaiɗan ya ce, ai Amru, kai mai dukiya ne, matarka mai dukiya ce, a ƴarka kai Salma mai dukiya ce, da haka kuɗi ba abin da zai muku. Ni ina ganin kamata ya a shati fili, a gina ɗaki gida wanda tsayinsa ya kai farsaki 20, faɗinsa ya kai farsaki 20. Idan aka gina wannan gida, sai a shuka dabinai, a shuka dabinai a ƙofar gidan, dabinan da ba za a dinga tsinkar ‘ya'yansa ba, kuma ba za a dinga sare shi ba. Sannan kuma idan aka yi wannan, sai a ainihin ɓallo ƙoramar Nilu ko kuma ƙoramar Furatu ta zo ta kewaye gidan nan. Idan ta kewaye gidan nan, sai a ainihin wato ɗebo ƙurƙuru, wato ɗan kwale-kwale kenan, sai a sa a kan wannan ƙorama da ta kewaye gidan ‘yarka Salma. Ya zama da duk wanda zai ziyarci ‘yarka sai ya bi ta kan wannan kwale-kwalen. Wannan shi ne kima da martaba ta ‘yarka, abin da ba a taɓa yi wa wata ‘ya mace a duniya ba. Shaiɗan sai a Muɗallabi sai ce, to kai dattijan nan fitinanne ne, wannan ba maslaha ka zo da ita ba. Ai Muɗallabi ya tinkari shaiɗan Armalu ibn Ƙaiɗuri, sai ya fahimci cewar Muɗallabi ya kusanci babban malaminsa, sai ya zara takobi. Nabiga sai ya zare, yana zare takobi, Muɗallabi sai ya zare, Hashim shi ma sai ya zare. Ai jama'a, kawai sai aka zare takubai. Ai kawai yaƙi sai ya afku a nan. Yaƙi yana afkuwa, aka kashe Armalu ibn Ƙaiɗuri. Shaiɗan da ya ga ya kunna fitina zai gudu. Ai Hashim kawai sai ya tinkari wannan dattijo shaiɗan. Ai da ya kai masa danƙa zai riƙe shi, Hashim sai ya ji hannunsa yana shiga jikin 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 shaiɗan. Ai shaiɗan ya fara zama hayaƙi, zai tashakkili ya ɓace. Hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ai kawai sai ya tattara, kawai sai ya dawo hannun Hashim. Ai Hashim kawai sai ya riƙe shaiɗan, yana riƙe shi, ya ɗaga shi, ya wulwula shi, ya wulwula shi a sama. Ana kallon sa yana wulwula shi, yana zama hayaƙi. Hashim ya ɗaga shi, ya fyaɗa shi da ƙasa. Ai shaiɗan sai ya ƙadandane, ya zama kamar jemage zai zar. Shaiɗan kawai sai ya fita. Yana fita, yaƙi kawai sai kacaɓe. A kashe Armalu ibn Ƙaiɗuri. Nabiga ya gudu. Jama'a, sai da aka kashe Yahudawa a wannan filin ɗaurin auren mutum 70 aka kashe Yahudawa. Shaiɗan ya gudu, ya koma cikin ƙurana'u ‘ya'yansa. Suka ce, "Baba, ya aka yi?" Ya ce, "Na ci nasara, na hana ɗaurin auren don na haddasa yaƙi, amma fa na ci duka." Tun da shaiɗan yake, ba a taɓa dukansa ba sai a wannan lokaci. To wannan ta sa bayan yaƙi ya lafa, Amru ya kwantar da tarzomar Ya ce, Muɗallabi, ku yi haƙuri, ba mu san wannan shaiɗan ba ne ba. Amru ya je ya samu ‘yarsa Salma, ya ce, ya Salma, ki haƙuri, abin da ake faɗa a kan wannan wanda zai aure ki Hashim ba haka ba ne ba. Yanzu na ƙara tabbatar da jarumtarsa da sadaukantakarsa. Amma ɗaurin auren nan bai yi yanzu ba, saboda yaƙi ɗaya aku. Malamai suka ce wannan shi ne asalin dalilin gabar Yahudawa da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Wannan shi ne asali. To fa daga nan Amr ya dawo ya samu Muɗallabi, ya ce a ƙara tsaye da wata ranar ɗaura auren. Aka ƙara tsayarwa. Bayan an tsayar, ranar ɗaurin aure ta yi, Amr ya tashi ya ce, to ku yi haƙuri Muɗallabi, ba mu san wannan shaiɗan ba ne ba, ya zo ya haddasa fitina, ya haddasa yaƙi a tsakaninmu. Muna zaune lafiya da waɗannan Yahudawa, amma yanzu gashi ya zo ya ƙulla fitina a tsakaninmu. Sai Muɗallabi ya ce, babu komai Amru, ai mu ba mu san haka ba, amma duk abin da muka ambata na sadaƙin ‘yarka to mun ba da shi, ma'ana ba za mu rage komai ba. Wannan ta sa aka ɗaura auren Hashim da Salma. Bayan an ɗaura auren Hashim da Salma, sai da aka yi kwana 10 sannan Salma ta tare da Hashim. Bayan Salma ta tare da Hashim, Muɗallabi ya ce, ya Hashim, haƙiƙa ka tare da matarka, to idan aka sami ‘yan kwanaki kaɗan sai mu tarkata ina mu ina mu, sai mu koma gida Makka. Sai Muɗallabi ya ce da Hashim, sai Hashim ya ce, ya Muɗallabi, ai ni na ga gidan zama kuma na ga gurin zama, ni ba zan koma gida Makka ba. Sai Muɗallabi ya ce, a Hashim, haƙiƙa ina tsoron kada wato waɗannan Yahudawa su ga babu ‘yan uwanka su zo su far maka su kashe ka. Sai aure ce, ya Muɗallabi, haƙiƙa nan gidan da kake gani gida ne na jarumta, gida ne na sadaukai, ba wanda zai iya taɓa Hashim mutuƙar muna nan. Wannan ta sa Muɗallabi suka bar Hashim a nan Yasriba. Su Muɗallabi suka haɗa